A cikin shirin za a ji cewa gwamnatin Najeriya ta ce ta ɗauki wasu matakai don samar da sauƙi a ƙasar don kauce shirin gudanar da zanga-zangar gama gari. Sai kuma shirin 'yan ƙasa da hukuma da Mahmud Ibrahim Kwari zai mana. Sai kuma labaran wasanni da zo muku daga nan Washington DC. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Hukumar bincike ta FBI ta ce tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya amince ya amsa tambayoyi, wanda ya kasance wani rukuni na binciken da ake gudanarwa akan neman halaka shi da aka yi a Pennsylvania. Wani jami'in hukumar ya faɗa yau Litinin cewa tambayoyin da za a yi wa ɗan takarar da jam'iyyar Republican ta tsayar a zaɓen 2024 wani rukuni ne na tsarin binciken da hukumar ta FBI takan gudanar, inda take yi wa wanda aka kai wa hari a babin manyan laifukan tarayya tambayoyi. Hukumar FBI ta ce wani harsashi ko kuma wani abu daga baraguzan harsashin ya kaikaici Trump a yunkurin kashe shi da aka yi a ranar 13 ga wannan wata na Yuli yayin gangamin yaƙin neman zaɓen shi da ya gudana a Butler da ke jihar Pennsylvania. Hukumar ta FBI ta bayyana shirin tattaunawarta da Trump, wadda ta ƙunshi wasu sabbin bayanai a game da mutumin da ya yi harbin, wanda ya hada da bayanan binciken da ya gudanar akan yadda ake harbin mai kan uwa da wabi da kuma yunkurin ɗaukar ran firaministan ƙasar Slovakia da aka yi cikin wannan shekarar. Shugaban China Xi Jinping da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni sun tattauna kan yaƙin Ukraine da rikicin Gabas ta Tsakiya a wata ganawa a birnin Beijing yau Litinin. Meloni, wadda a wannan zagayen ƙasar ta ke jagorantar ƙungiyar ƙasashen G7 bisa tsarin karba-karba, ta jaddada mahimmancin kasancewar China abokiyar tafiya a ƙoƙarin tabbatar da tsaro a faɗin duniya. Shugabannin biyu sun taɓo abin da ofishin shugaban na Italiya ya kira manyan batutuwa na duniya, kama daga yaƙin Ukraine zuwa fargabar wanzuwar yaƙin Gabas ta Tsakiya. Sun kuma tattauna kan karuwar zaman ɗarɗar a yankin India da Pacific. Matasa na ci gaba da shirye-shiryen fita zanga-zangar gama gari a Najeriya, wanda suka tsara da nufin bayyana wa gwamnati irin halin kunci da al'ummar ƙasar ke ciki. Sai dai kuma wasu matasa sun bayyana janyewarsu, inda suke cewa wasu na neman yin amfani da wannan zanga-zangar don cimma wasu bukatu na daban. Ga rahoton wakiliyar Muryar Amurka Rukayya Basha.
Nan gungun wasu matasa ne da ke shirin fita zanga-zangar da suka tsara a ranar Alhamis, kuma sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Goyon bayan a zanga-zangar nan domin gwamnati ba ta jin kira, domin duk wani ihu da talaka zai yi da wani nuni ya riga ya yi, kuma ya kai makulwar inda ya kai na ƙarshe. Gwamnati ya kamata duba talakawa da jama'ar ƙasa da waye, amma ta ƙi teburs. Idan wannan suka fito aka yi zanga-zangar nan, shine gwamnati za ta gane cewa mutane sun hazuka, sun kai inna lillahi wa inna raji'una.
Gaskiya ina goyon bayan zanga-zanga 100% saboda da in kai aikin mota ɗaya za ka ɗan samu abin da za ka sa a baki har ma ka ba wasu, amma yanzu abu kuma yana so ya fi ƙarfinka, ko in ce ya fi ƙarfinka ma. Za mu samu maslaha in dai har aka yi zanga-zanga cikin lumana.
Abdullahi Ismail Badeji shine sakataren ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa reshen jihar Katsina, kuma ɗaya ne daga cikin matasan da suka fara shirya wannan zanga-zangar. Sai dai yanzu ya ce sun janye wannan ƙudiri nasu, ganin cewa akwai waɗanda ke shirin karɓe ragamar zanga-zangar domin cimma wasu buƙatunsu.
Abun ba nan ya dosa ba, shi yasa muke kiran al'umma, musamman matasanmu, da kada a yi amfani da su wajen yi ma gwamnati ɓanna ko kuma kawo wani rudani a cikin ƙasa. Suna duba da irin ƙasashen Kenya da sauran ƙasashe da suke yin irin wannan protest ɗin. To mutanen can guraren suna yi ne don ƙasarsu, don kuma ci gaban ƙasarsu. Amma mu a fahimtar mu, wannan protest da za a yi ba protest ba ne ba da yake don ci gaban al'ummar Najeriya. A wasu ne suka ƙirƙire shi don cimma wasu manufofinsu.
A baya-bayan nan an jiyo ministan Abuja Nyesom Wike na bayyana cewa babu wanda ya gabatar musu da buƙatar gudanar da zanga-zanga a babban birnin tarayyar ƙasar a hukumance, don haka ba za su lamunci wani zanga-zanga a birnin Abuja ba.
A hirarsa da Muryan Amurka, Dr. Faruk Bibi Faruk, malami kuma masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja, ya bayyana cewa wannan ikirari na ministan Abuja wata barazana ce da ba zai yi tasiri ba, ganin cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba da damar gudanar da zanga-zanga cikin lumana.
Akwai dai alama cewa kama gwamnati tana yaudarar kanta ta hanya biyu. Na farko dai, idan da ta san wa'annan masu yin zanga-zanga, ta san dalilansu, ai da tuntuni an zauna tare da su an nemi maslaha akan wani. To ita kuma gwamnati maganin yunwar ya kamata ta sa a gaba ta yi, ko kuma bin wa'anda suke son su wannan wanda ya ma zama kama kasuwanci yanzu na malamai da matasa, ƙungiyoyi da sauransu, a nan za ta sa ido, ko kuma a'a, za ta iya hawa titi ne ta hana wannan abin ya tabbata, kama yadda shi minista na Abuja yake cewa ba shi da ƙofar da zai bari a wannan zanga-zanga.
Rahotanni dai na ci gaba da bayyana cewa gwamnatin na ci gaba da jibga jami'an tsaro a dandalin Eagle Square da wasu sassan birnin. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
Aisha Mu'azu kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A daidai lokacin da ake kiraye-kirayen fita zanga-zanga ta kafafen sada zumunta a Najeriya, gwamnati ta ce yanzu haka ta ɗauki matakan da ke ganin za su tallafa wa rayuwar 'yan Najeriya, tare da yin kira da a kauce fita zanga-zanga don gujewa abin da ka iya faruwa. Kan wannan batu na tattauna ta wayar tarho da ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris, inda na fara tambayarsa. To mai girman minista, 'yan Najeriya sun shirya fita zanga-zanga daga ranar 1 ga watan Agusta. Me kuke yi don ganin ba ta faru ba?
To na farko ne tukunna, ita gwamnati tana ganin babu ma amfanin wannan zanga-zanga da ake son a yi. Saboda duk wasu manyan abubuwa na kudurori wanda dai ya kamata a ce an cika, ko dai gwamnati ta riga ta cika ko kuma tana kan cikawa. Shi yasa mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yake ta kira cewa lalle bai ga amfanin wannan zanga ba, su yi haƙuri, musamman ma matasa. A yi haƙuri a ga cewa abubuwan da gwamnati shimfiɗa, wannan abubuwa an samu an yi su, saboda su wannan matasa su ne ma kan gaba wajen more ma wannan shirye-shirye da gwamnati ta yi. Kuma zan baka misali. Na farko, kaga misalin wato kuɗin makaranta da ke ya zama matsala ga yawancin iyaye, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Gwamnati ta ce babu wani ɗan talaka ko kuma mai ƙaramin ƙarfi wanda za a ce bai iya zuwa makaranta ba saboda ya kasa biyan kuɗin makaranta. Gwamnati ta ɗauke masa wannan nauyi, ba kuma biyan kuɗin makarantar kawai ba, a'a, har da ɗan abin da za a kashe, abin da za a riƙa wato ɓatarwa na yau da kullum. Na farko kenan. Na biyu, akwai wannan shiri na MTT, wato na technology transfer ɗin nan da ana sa ran matasa kusan miliyan 3 za su samu su shiga cikin wannan shirin. Ana ga an fara shi domin a samu wato a ciccire yaran nan wanda suke yawo kan titi, su dawo suna da wani abin da suke yi. Na uku kuma, akwai wani shiri da ake wanda an kusa kammala duka tsare-tsaren wanda ma'aikata, wato matasa waɗanda sun riga sun gama makaranta, sun yi har NYSC, wato bautar ƙasa kenan, ba su kuma samu aikin yi ba. To akwai shirin da gwamnati ta ɗauko yanzu ana kammala shi, wanda za a samu wani abu kamar Allah da za a riƙa ba su, wanda za su riƙa dan amfani da shi kafin aiki ya samu. Daga lokacin da aiki ya samu, to shi kenan kuma sai a jingine wannan.
Mai girma minista, wannan shirye-shirye da ka ambato shirye-shirye ne masu kyau. Me yasa sai yanzu ka ɗauki waɗannan matakan, ba ku ɗauka tuntuna ba?
Ai an ɗauka, wato mutane ne sukan manta ko kuma ba a la'akari da shi. Idan ka tuna, tun Oktoban bara aka kawo da aka fara wannan magana na misali na mutanen kwadago, lokacin da shi bai girma shugaban kasa ya bayani na shekara-shekara da yake watan Oktoba, ya yi bayani, misali ya ce za a ba ma'aikata na federal, wato na gwamnatin tarayya kenan, ma'aikata abin da ake ce ma wage award na 25,000. Yan kwadago suka dawo suka ce a'a, wannan kuɗi ya masu kaɗan. Aka yi ta muhawara da su, aka yi matsaya akan 35,000. Kuma ya ci gaba ya ce zai ba da wannan na har tsawon wata 6, har sai in an samu sabon albashin, wato albashin ma'aikata. To yau ɗin nan, a yau ɗin nan ɗazu a majalisar zartarwa An sa mu hannu na wannan sabon wato mafi ƙarancin albashi na 70,000. Yan majalisa sun je sun yi aiki a kai, kuma yau sun kawo shugaban kasa a fada, kuma ya sa hannu, yau ya zama doka. Na farko kenan.
Za a iya cewa daga wannan watan 'yan Najeriya su fara tsammanin samun wannan kuɗaɗe kenan?
Wannan kware kuwa za a fara samu daga wata, wato kaga yanzu da wata yanzu ya riga kusan ya kare, kaga bai yiwuwa ban tabbatar da za a iya shirin ba, amma ko an shirya ko ba a shirya ba, an ba da shi bana tun da an riga an ce ya riga ya zama doka, to ya zama wajibi ga gwamnati ta biya, kuma gwamnatin Allah da za ta biya wa'annan kuɗaɗen. Yanzu haka shugaban kasa ya ba da umarni ga kwamishinan wato ministan kuɗi ya tabbatar da duk bukatun da ake nema na wannan albashi an tabbatar da an biya shi insha Allah.
To, babban abin da yawancin masu shirin shiga wannan zanga-zanga ke cewa shine a dawo da tallafin man fetur. Shin kuna yin abin da ya kamata kuwa?
To, shi tallafin man fetur a kamar da ka sani wani al'amari ne mai wuyan gaske. Na farko dai shi fetur ɗin nan, shi kanshi ɗanyen fetur ɗin nan, in ka tuna a shigowa ake da shi, kuma akan saye shi ne da kuɗi, wato dala da wato kuɗin waje. A yanzu haka kuɗin da ake shigowa da shi babu yadda za a ce wannan kuɗin ya iya wato zama yadda za a ce an rage wannan kuɗi. Kuma duk wata gwamnatin tarayya tana kashe kuɗi matuƙa wajen tabbatar da cewa an samu wannan wato mai an samu yalwan mai, banda kuma an samu yalwan mai, an tabbatar da cewa an samu kuɗaɗe da za a amfani da su wajen kiwon lafiya, wajen gina makarantu, wajen gina hanyoyi da kuma sauransu. To in aka ce kawai a je a ce kuma a koma ma tallafin da, ai wasu mutane ne tsirarru kawai ke samun cin gaje wannan abu. Kuma duk yawancin man da ake shigowa da shi, misali ana shigowa da lita biliyan 2 kowane wata na mai, ana cire tallafi sai koma biliyan 1. Kenan da wannan biliyan 1 ina yake zuwa, ina ake kai shi?
Ministan labaran Najeriya kenan Alhaji Muhammad Idris. Sai a kasance da shirye-shiryen sashen Hausa na Muryar Amurka domin jin ci gaban wannan hira. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga ka a duk lokacin da ake so, za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin ko kuma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Gaskiya shaye-shayen ƙwayoyi ya haifar mana da mummunan barna wanda muna baƙin ciki. 'Ya'yanmu da na musulmai da na kiristan sun fada shaye-shaye.
Yawanci kika je psychiatry wata ga 'ya'yanmu kin gansu akan titi suna magana su kaɗai sun zare.
Wannan babban musiba ne da ya kamata gwamnati da iyaye da malama kowa a zauna a gaya a zawa magance wannan matsala.
Yau shirin zai haska fitila ne akan korafin da iyaye ke yi game da matsalar aƙidar ta'ammali da ababen sanya maye a tsakanin matasa a jihar Filato ta tsakiyar Najeriya. A dakace mu.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa Samura.
Madalla. Batun ta'ammali da ababen sanya maye a tsakanin 'yan Najeriya musamman matasa na ci gaba da zama a babban ƙalubale ga iyaye da kuma hukumomin ƙasar. Tuni dai masana ke cewa akwai alaka ta ƙud da ƙud tsakanin shan ababen sanya maye da aikata miyagun ayyuka da wasu matasa ke yi da kan zama babbar barazanar tsaro a sassan ƙasar ta Najeriya. Jihar Filato da ke tsakiyar ta Najeriya na cikin jihohin ƙasar masu fama da kalubalen tsaro shekaru fiye da 20 da suka gabata, kuma yanzu haka iyaye a jihar na kokawa ainun game da karuwar alkalman matasa masu ta'ammali da ababen sanya maye a jihar.
Sunana Aishatu Muhammad Sani daga Bukur, Jos South. Gaskiya shaye-shayen ƙwayoyi ya haifar mana da mummunan barna wanda muna baƙin ciki. 'Ya'yanmu da na musulmai da na kiristan sun fada shaye-shaye. Muna so kuma gwamnati ya kamata ta sa hannu. Ni ina ga a gani na talauci ne da rashin aikin yi. Da za su samu ayyukan yi, ina ga shaye-shayen nan ba za su rinka yin shi ba, kuma a jawo su a jiki. Wani lokaci kyamansu da ake yana daɗa lalata su. Da a dinga jawo su a jiki kamar irin wayannan ƙungiyoyi, don sai an tashi an taimaka wa gwamnati, ba za ta iya.
Ba gaba ɗaya wannan kungiyoyi da suke kirkiran kansu don su taimaka wa al'ummarmu da fadawa cikin hadari, don ana jan su suma a jiki, ana zama da su, wani zai faɗa miki dalilin shigan shi wannan shaye-shayen, wani ma bai sani ba ake bashi. Abokai sai a je a sa a cikin drinks a bashi, daga nan ya ji daɗin sha, ko a ce zai ɗauke maka damuwa, to ba zai ɗauke maka damuwa ba, sai dai ya jefa ka a cikin damuwa. To daga nan in kuma hankalinka ya gushe, ba abin da ba za ka iya aikatawa ba. To wasu kuma ba su da kuɗin da za su yi shaye-shayen, sun saba da shaye-shaye, daga nan sai su faɗa shaye-shaye, sace-sace, in sun rasa abin da za su sata sai su kirkiri faɗa. To wallahi in bai mun gane da mu da su din, ba mu da wani gurin da za mu zauna da ya wuce jihar Filato. Jiha ne mai arziki da yawa. To wallahi da kowa zai wadata zuciyan shi da san dan uwan shi, ko musulmi ko kirista, ka gaina shaye-shaye, ja shi a jiki ka hana shi, baka san wanda zai duba naka ba.
Sunana Florence Hakuri Rinsu. To wallahi a taƙaice a Najeriya gabaki ɗaya shaye-shaye ya riga ya ci mana. Yanzu dai roƙon mu, muna roƙon Ubangiji Allah ya taɓa zuciyar manyan mu su magince mana wannan. Ya kamata mu fara daga kan gida. Mu iyayen mun yi sakaici. Roƙona shine iyaye kowa da musulma da krista mu tashi. Babban makaranta dai ya fara daga kan mu iyaye mata. Idan mace baki tsaya da kan tsayawa kina jan kunne, kina sa ido, kuma kina addu'a akan gwiwanki, roƙon Allah da kuma tarbiya ma 'ya'yan nan ba, to wallahi ba mai gyara mana 'ya'yan. So na roki mata, iyaye da maza, mu tashi, mu tashi domin Ubangiji ya taimake mu. Domin yawanci kika je psychiatry wata ga 'ya'yanmu, kin gansu akan titi suna magana su kaɗai, sun zare. A gidan ma mu iyayen ma wayansu yana suna dukan mu, su kwashi kuɗi, su kwaci abinci, su je su saida. Yayi ta'adi, yayi ta babban ta'adi. Yara sun bar makaranta, sun ci kuɗi, sun da sun zauna maka a gida ba makaranta.
Malam Abdullatif Abdulhamid na cikin matasan malamai da ke faɗakarwa tare da yin nasiha ga jama'a, musamman matasa, game da illolin shiga harkokin da ke gurɓata tarbiyya.
Shan wato ƙwayoyi wannan abu ne da ya zama ruwan dare, kuma babban wato musiba ne da ya addabi al'umma, saboda wasu shaye-shaye sukan sha abubuwa da dama, abun ma ya wuce tunaninmu. Sukan sha abubuwa banda ƙwaya, akwai abubuwan da asalinsu ma sun halatta ma suna sha, wanda zai zamanto kayan maye. So akan sha wa'annan abubuwan. To kuma shi wanda yake shan kayan maye ko yake shan ƙwayoyi, idan ya sha kansa zai buga, idan ya sha zai ga kamar shi yana sama da kowa. Shi yasa musulunci ya hana mu ma mu sha duk abin da ya zamanto na wato na maye ko abin da yake bugar da kan mutum, saboda cikin abubuwa guda biyar da musulunci ya zo ya ba wa kariya, akwai kiyaye ƙwaƙwalwa a ciki, hifzul aqal. Musulunci ya zo kiyaye kwakwalen mutane, kar mutane su zama mahaukata, kar mutane zamanto suna tafiya suna faɗuwa a kwata, suna tafiya suna barasa. So duk wayannan abu ne da ya kamata a fahimta. Sannan yawanci masu shan wato ƙwayoyin nan ko ga miyagun abubuwan nan sukan ba irin abin da ba za su iya yi ba domin dai su samu kuɗi su sha. Za su iya yin komai, za su iya ƙwace, za su iya kashe mutum, za su iya duk wani atrocities domin dai su ga cewa su sun samu kuɗin da za su sha wato wannan miyagu. So wannan babban musiba ne da ya kamata gwamnati da iyaye da malama kowa kowa a zauna a gaya a zawa wato magance wannan matsala.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi kallanta komai ba mai iya kushe ta.
Amma shugaban hukumar kula da magunguna ta jihar Plateau, Pharmacist Kim Jerry Bout, ya ce gwamnatin jihar na ɗaukar wasu matakai domin daƙile safarar miyagun magunguna da sauran ababen sanya maye zuwa cikin jihar ta Plateau.
Akwai machinery already an riga an sa kasa saboda a tare masu shigar da ƙwayoyin nan da farko. Na biyu, a tare wanda suna shaye-shaye a cikin gari. Saboda kin gani akwai wasu magungunan wanda ma mu a asibitoci da wuraren aikin mu ba mu samuwa, amma su suna samuwa. Ta yaya suke samuwa? To akwai wanda ake kiransu drug peddlers wanda suke shigo da waɗannan abubuwan. To shi mai girma gwamna ya yi magana da su NDLEA, ana kan aiki sosai. Shi yasa za ki ga a cikin garin Jos wani rana kina kona kawai sai ki bi ki ga NDLEA a wurin, sai ki rasa a yaushe NDLEA sun fara siya a irin wannan wurin. To suna hakan ne saboda a duba haka. Na biyu, ya riga ya sa a duduba duka a motor parks, masu kawo su waybill, masu kawo su mene mene, duka ana kan duduba waɗannan gefe don a tabbatar cewa duk wani maganin da ya shigo inda bai kamata ba A kama. Then and so many other places modalities ya riga ya sa da ba zai kyau